بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 21 ga watan 10 a Gregorian kalanda 2023. Wannan shine ƙasar ɗinmu na 77 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin La Ilaha Illallah, ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha wa fada'iluha, littafin fadilatu Sheikh Muhammad bin Sa'id ibn Raslan, hafizahullah ta'ala, fi sirri wal alan. Idan jama'ar musulmi ba su sha'afa ba, ba su manta ba, muna nan a cikin babun da ke magana akan falala da alheri da tagomashi da romo da matsar ƙila na ainihin wato wannan kalma ta la ilaha illallah, wanda karatu ya yi karatu har mun iso inda ma yake cewa fa afradul fara'idi ma'rifatu ma'ana hadhihi kalima. Ko nan ne za mu tashi ko gaba nan ne ko? Malam ya ce fa afradul fara'idi, mafi farlancin farillai gabaki ɗaya, wato mafi wajibcin wajibai. Akwai wajiban abubuwa da Allah ya dora wa bayi, ka wajibi sala, kamar wajibin sallah, ko ka fardi sala, kamar farlancin sallah, wa fardi asiyam, kamar farlancin azumi, wa fardi az-zaka, kamar farlancin zakka. Kai ka miƙo abu ne sai ka koma, an makala ba a makala ba bai dame kuwa, sai abu yayi nisa kuma sai ku zo kuna ta abun. Kamar farlancin zakka, ka fardil hajji, kamar farlancin aikin hajji, wa ma ila zalika min al fara'id wal wajibat, da sauran farillai da wajibai. To dukkanin waɗannan farillan da waɗannan wajiban, farlanci da wajabcin da ya fi kowanne girma shine farlancin sanin ma'anar la ilaha illallah. Domin duk waɗannan abubuwan da muka lissafa, azumi, aikin hajji, zakka, sallah da shauransu, ba za su samu shiga ba, kuma ba za su samu wato lada ba zai shigo in an yi su ba sai idan ita la ilaha illallah ta zauna da kafafunta. Ban gane ko kun gane ba. To in ku har haka ne, ashe ta fi kowace wajibi wajabci, ta fi kowace farilla farlanci. Ina fata an gane. Don haka malam ya ce fa afradul fara'idi, mafi farlancin farillai gaba ɗaya shine ma'arifatu ma'ana hadhihi kalima, sanin ma'anar wannan kalmar, wattalaffuzu biha, da kuma furtata da furci da ita, wal amala bi muqtadaha, da kuma aiki da abin da take hukuntawa. Na fata an gane. Don haka sai malam ya sake cewa fal ilahu huwal ma'budu. Aka ce al ilah ana nufin al ma'aluhu, aka ce al ma'aluhu ana nufin al ma'budu bi haqqin la siwahu.
Abinda ake bautawa da gaskiya ba waninsa ba. Wathaniyatu ko wat-ta'alluhu at-ta'abbudu. Abinda ake nufi da at-ta'alluh shine at-ta'abbud. Idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wa la'ala ba'dhum ala ba'dhin. Ay idan la dhahaba kullu ma'budin ko bima khalaq. At-ta'alluhu at-ta'abbud, al-ilahu al-ma'bud, abun bauta shine Allah. Wa ma'ana la ilaha illallah ay la ma'budu bi haqqin illa Allah, ba wanda ya cancanci bauta sai shi. Nafatil ilahiyatu amma siwallah. Wannan kalma ta la ilaha illallah ta kore duk wata allantaka in ba ga Allah subhanahu wata'ala ba. Wa athbataha lillahi ta'ala wahdahu, ta tabbatar da ilahantaka da bauta ga Allah shi kadai, kar a hada shi da kowa. Malam ya ci gaba da cewa wa ifradullahi subhanahu bil ibada, kadaita Allah subhanahu wata'ala kuwa da ibada, wa nafiyuha an siwahu, da kuma kore wannan allantakar ga wani shi, huwa haqiqatu tauhidi. In kana neman tauhidi na gaskiya, to wannan shine tauhidi. Usman, muryarka tana fita, baka da matsala? Ka gwada? To. Wa huwa ma'ana la ilaha illallah, shine ma'anar la ilaha illallah. Wa bayyana an-nabi sallallahu alaihi wa sallama fadlu sidqi minha fiha. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana falalar gaskatawa da wannan kalma ta la ilaha illallah. In ka gaskata da ita akwai alheri ba dan kaɗan ba. Faqad akhraja shaykhani min riwayati Anas radiyallahu anhu. Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar daga riwayar Anas, Allah ya hada mu da Anas a Jannatul Firdaus. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Anas ya ce Annabi Muhammadu ya ce, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah, ba wani ɗan adam da zai shaida ba wanda ya cancanta da bauta sai Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, kuma ya yarda Annabi Muhammadu manzan Allah ne, sidiqan min qalbihi, ya gaskata haka, ya yarda da haka, ya amince da haka, ya yi aiki da haka, ya fahimci ma'anar haka a cikin zuciyarsa, illa harramahu Allahu ala nari, face sai Allah ya haramta wa wuta cin naman wannan mutum. Wannan kaɗai bai ishi wannan kalmar falala ba jama'a. A duniya kaf akwai abin da ya fi falala sama da a ce samunsa da fahimtarsa zai hana wutar jahannama cin namanka? Akwai abin da ya fi wannan falala? Ba abin da ya fi wannan falala. Yo, duk kaiwa da komowar da muke yi, ba tsiran wuta muke nema ba? Tsira daga wuta muke nema ba jama'a? Yawan aka ce ga wani abu wanda zai tseratar da mu daga wuta, ba shi kenan mun jefa mun taɓe ba? To yau kuma akwai wani abin da ya kai shi daraja a duniya? Babu abin da ya kai shi. Duk abin da aikata shi da fahimtarsa da aiwatar da shi zai tseratar da namanka daga ƙunan wuta, ina mai rantsuwa muku da Allah, babu abin da ya kai wannan falala. To daga cikin manyan abubuwan da gane su, fahimtar su, aiki da su, saka su a zuciya yana daga cikin mafi saurin abin da zai tseratar da kai daga wuta, to babu kamar la ilaha illallah. Ban gane ko kun gane ba. To don haka babu abin da ya kai ta. Duk sallar da kake yi, in dai kana da matsalar la ilaha illallah, ba za ka shiga aljanna ba, kuma sai ka ci wuta wallahi. Duk azumin da kake yi, in kana da tasgaro a la ilaha illallah, ba za ka shiga aljanna ba, kuma sai ka ci wuta. Ina fata an gane. Eh, ko menene kake da shi, ba za ka taɓa samun walwala da Tagomashi ba, wallahi komai girman aikin, komai ƙimarsa, komai yawansa, komai darajarsa, idan ba ka samu la ilaha illallah ba. Yanzu zaka ga wasu suna rudar mutane, suna cewa in ba ka san annabi, kai ba masoyin annabi ba ne, ba za ka shiga aljanna ba. Quite alright, mun yadda da wannan 100%. In akwai 1000 bisa 1000 ma, to mun yadda. Amma kuma muna cewa duk soyayyarka ga annabi, in dai kai mushriki ne, ka karya la ilaha illallah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka shiga aljanna ba. Ka cika duniya kaf da cewa kai masoyin manzan Allah ne. Ba shi ne yanzu duk abin da ake ta rigima da su ba, su tattara ku kaf su ce ku maƙiyan manzan Allah ne. Amma fa a daidai lokacin da suke ce muku ku maƙiya annabi ne, su sun manta kuma su maƙiya Allah ne ma, saboda sun yi wa Allah kishiya. Haka ne jama'a, ko ba haka ba ne? Da a ce a shari'a akwai dama-dama, ku ji wannan kalmar, da a ce a shari'a akwai dama-dama, shin da yi wa annabi kishiya da yi wa Allah kishiya, wanne ne ya fi dama-dama? Inda da dama-dama, ina fata kuna fahimta na da kyau. Dama-dama shine kai wa annabi kishiya ba kai wa Allah ba, shine dama-dama, inda dama-dama, balantana ma babu dama-dama. Amma mun kawo ne don ka fahimta. So in za ka cika duniya da cewa su wane ba sa son annabi, mu muke son annabi, matuƙar za ka ce shehu kaza, ina fata an gane, yana da matsayi na Allah iri kaza, wallahi ka gama cika duniya da cewa kai masoyin annabi ne, wuta za ka shiga. In kuma baka yadda ba, ci gaba. Ai lasta alaihim bi musaitir ko illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. In baka yadda ba, kace kai magana ba haka take ba, kai kawai in dai kana son annabi, ko menene zaka aikata kuma zaka shiga aljanna, to bismillah. Ai ba wanda ne zai hana ka. Duk shegantakar da kake dama, wa ya taba hana ka? Ba wanda ya taba hana ka. Yi kake yi har kana ƙara wuta, kana ƙara volume, kana ƙara nisanta ciki. So ci gaba. In dai baka yadda da wannan ba, na rantse da Allah zai yi wahala ka tafi lahira ka shiga aljanna wallahi. Amma abin da Allah yake so, mu so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mu so shi, shi Allah. To babbar soyayya da zaka yi wa Allah shine bauta mar, kar ka hada shi da kowa cikin bauta. Duk abin da zaka faɗa na soyayyar Allah, in dai baka yi wannan ba, aikin banza kake yi. Domin shine babban makasudin turo ka duniya da yayi, shine ka bauta mar shi kadai, kar ka hada shi da kowa. Duk abin da yake haƙƙinsa ne, ka jingina masa kayansa, ka zauna lafiya da shi. Zaka iya zuwa da kowanne irin kalar zunubi lahira, Allah ya iya ɗaga ma ƙafa kamar yadda hadisin annabi ya nuna. Amma na rantse da Allah ba za ka je da shirka Allah ya ɗaga ma ƙafa ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Kowanne zunubi kana iya zuwa da shi, Allah ya kalli ka, ya ma rahama, ya ɗaga ma ƙafa. Ga hadisin bitaqa, babban hadisin da ke nuna falalan la ilaha illallah. Mun sha karanta muku a nan cewa ɗan adam zai je gaban Allah ba shi da wani abu da ya je da shi, ko ƙarfan fana ba shi da shi, in ban da tilin zunubi, kundi kundi. Ban san ko kun san kundi ba, to bari an muku ta 'yan boko, volumes volumes, mujalladi mujalladi na me, na zunubai. Ka je da su gaban Allah. Amma wallahi in ka je da tauhidi da kalmar shahada lafiya garau, manzan Allah ya ce wallahi Allah sai ya yafe maka wannan zunuban gaba ɗaya. Ga hadithin law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira.
Ya Allah, ka sa wannan maganganun da muke na tauhidi, Allah ka sa mana da rabo a cikinsa. Allah, kar ka haramta mana mazar kwaila da zaƙin tauhidi. Allah, in za mu yi asarar komai a duniya, kada Allah ka sa mu yi asarar tauhidi. Ya Allah, mun yarda mu duk wata asara, wallahi tallahi, in dai ba mu ta tauhidi ba da sauƙi, kuma mun jefa mun taɓe, kuma mun tsira da izinin Allah. Duk rashin tauhidi, bari in gaya muku, wallahi rashin tauhidi ko duk shi ya sabbaba mana bala'in da muke ciki. Hatta saban Allah da ake yi, ba mu yarda da Allah ba ne shi yasa muke yin sa. Da mun yarda da Allah cewa lalle Allah zai kama mu fa in mun yi ba daidai ba, na rantsi da Allah ba wanda zai saba wa Allah. To me yasa ba mu yarda da wannan ba? Shine ƙarancin girman tauhidi a zukatanmu, shine kawai. Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Allah ya ce wa kullu insani, duk wani ɗan adam da ka sani, wannan kullu hasbiya ne da tattabaru duka gaba ɗaya, kullu kuciya, alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Allah ya ce mun sa mar recorder a jikin wuyan shi, tana recording duk abin da yake yi. Yanzu dan Allah, wanda ya yarda da wannan maganar cewa duk abin da yake Allah yana recording kuma zai kama shi da shi gobe kiyama, zai aikata abin da yake aikatawa? Yo, ba ƙarancin rashin yadda da hakan ba ne yasa muke aikata abin da muka ga dama? Jama'a, kun fahimce ni ko ba ku fahimce ni? Yo, kenan ashe rashin haƙiƙanin cikar imani da rashin haƙiƙanin cikar tauhidi da rashin haƙiƙanin cikar yarda da Allah ya sa muke aikata wasu abubuwa. Amma in mun yarda da Allah yadda ke maganganunsa, mun yadda shine abun bauta, mun yadda yana da wuta, mun yadda yana da aljanna, mun yadda in mun yi zai kama mu, to wannan yardar da wannan imanin da wannan tauhidin da wannan aƙidar da wannan sulukin shi yake hana mu saba mishi. Allah ya ce alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, za mu mun saka masa rekodansa a jikin wuyan shi. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah ya ce kuma za mu fito masa da littafi mu baza kowa ya kama nashi. Sannan za mu ce iqra kitabaka, karanta littafinka, kafe bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ya ishe ka yau kai wa kanka da kanka hisabi. Ai kamar kai ne kai jarabawa, fefar ka ce wacce ka zana, malamin ka ya maka ya mika ma, sai kaga ka faɗi, shi ya kada kai ko rubutunka? Rubutunka, abin da ka rubuta ne na banza, shi yasa sai bai hayar da kai ba. To haka Allah zai baka littafin ka na abin da ka aikata, kai da kanka zaka karanta, ran kaza ga watan kaza, ranan kaza ga watan kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce man hitada fa inna ma yahtadi li nafsihi, wanda ya shiryu dan kansa ya shiryu. Wallahi wallahi ba wanda ya shiryu dan shiriyar da yake da ita za ta amfanuwa ne, babu shi. Yadda ka san cewa za ka je kasuwa ka nemo kuɗi don amfanin kanka ba don amfanin wani ba, to na rantse da Allah haka shiriyar ka kanka za ka amfana ba wani ba. Allah ba shi da buƙatar shiriyar ka, ma'ana ba za ta yi mar amfanin komai ba. Kamar yadda ba shi da buƙatar kuɗinka don ka nema, ba abin da ya dama Allah da kuɗinka. Ko ka bashi ko kar ka bashi ɗaya suke. Idan ma ka tashi ba shi za ka ba wa mubasharatan ba, sai dai ya ce in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ku taimaka wa addinin Allah, ku ciyar da addini, ku yi kaza, amma mubasharatan Allah ya sa hannunsa na kudura ya karɓa a gurin ka, wane kai? Wallahi baka isa ba, na gaba da kai yayi tsararo. Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce man hitada, wanda ya shiryu, fa inna ma yahtadi li nafsi, Ya shiri ne dan kanshi. Wa man dalla, wanda ya bata, fa inna ma yadhillu alaiha, dan kansa ya bata. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, ba wata laifi rai da za ta ɗauki laifin wata. Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, kuma mu ba masu azabtar da mutane ba ne sai mun turo musu manzo. Duk wanda kaga mun kama, to mun tura dan aika ne, sai ya ƙi ya saurari ɗan aikan da saƙon da muka turo ɗan aikan da shi, shi yasa muka damƙe shi, inji Allah. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunu rasula fa akhadnahu akhdan wabila. Sai ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Yace as-sama'u munfatirun bihi kana wa'aduhu maf'ula. Allah ya ce inna musu Allah gwanaye, musu Allah wanda muka iya, muka kware, muka san makamar aiki. Inna, malamai suka ce nunul azma, nunin ce da take nuna buwaya da izza ta Ubangiji. Ba Allah ya ce inna dan su din shi Allah su uku ne ko biyar ko 10 ba, a'a. Ko kai yanzu idan ta ɓace ka ce mu muka hana shi kaza, kuma kai kaɗai ka hana, amma sai ka ce mu muka hana shi dan ka nuna izza ko? To kai ma kake iya haka, barantana Allah. Allah ya ce inna arsalna ilaikum rasulan, mu ne muka turo muku manzo, shahidan alaikum, mai shaida akan ku. Menene manzon ya zo yayi? Shine ya zo ya karantar da tauhidi, shine primary assignment ɗin kowanne manzo. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Sai ce menene? Afala tattaquna. Allah ya ce hakika mun tura annabi Nuhu zuwa ga mutanansa. Farkon abin da annabi Nuhu ya ce musu, ibudullaha, ku bautawa Allah, malakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani Allahn bauta in ba shi ba. Afala tattaquna, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? To an kaje cikin suratul a'raf har kusan aya guda 9 zuwa 10 Allah ya dinga faɗin yadda ya tura manzanni da sakonnin da suka dinga bayarwa. Da haka ya ce shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka tura wa fir'auna manzo, amma fa asa fir'aunur rasula, fir'auna da ya tashi sai saba wa manzanmu. Allah ya ce fa akhadnahu akhdan wabila, sai muka kama shi kamu na bala'i, kamu na tashin hankali, kamun masifa. Sai Allah ya ce to fa kaifa tattaquna in kafartu, dan Allah ta yaya za ku tare wa kanku in har kun kafirce wa Allah, kun ki ku ba Allah, kun ki tauhidin nan da ake faɗa, kun ki aqidan nan, kun ki sulukin nan, kun ki biyayya ga annabi, ko a koma mashaya, ko a koma ƴan ƙwaya, ko a koma ƴan TikTok, ko a koma mutanen banza. Fa kaifa tattaquna in kafartum, in har kun kafirce ta yaya za ku tare wa kanku yauman, azabar wata rana wacce yaj'al wulidana shi ba, takan saka jinjiri yayi furfura saboda bala'inta. Jinjiri malam ta sa hiye furfura saboda bala'i. Allah ya ce in kun ki ku bi ni, in kun ki abin da nace, ta ya za ku tare wa kanku bala'in wannan ranar? Sai Allah ya ƙara cewa to bari ku ji yadda ranar take. As-sama'u munfatirun bihi, sama mai daddarewa ne saboda bala'in wannan ranar. Shine munfatirun. Yasa a wani guri ya ce idhas sama'un fatarat, ai in fatarat in shakkat, ta tsage ta tarwatsi. Idhas sama'un shakkat, idan sama ta tsage, idan sama'un fatarat, idan sama ta tsage ta dare. Shine a nan ma ya ce as-sama'u, sama da kuke ganinta, munfatirun bihi, Mai daddarewa ne, mai tsagewa ce, mai kifowa ce saboda wannan ranar. Kana wa'aduhu maf'ula, kuma shi alƙawarin Allah ba alƙawarin ƙanzon kurege ba ne. Alƙawarin Allah ba alƙawarin irinka irina masu karya alƙawari ba ne. Kana wa'aduhu maf'ula, alƙawarin Allah mai cika ne wallahi, abin aikatawa ne, abin zartarwa ne. Yadda ka ji wannan ayar, na rantse da Allah ka ji a ranka kamar yadda ka yadda kai kai ne ba wani ba ko, to ka ji a ranka cewa lalle wannan ranar za ta zo ta kuma za ta faru. Kana wa'aduhu maf'ula. To amma me yasa dan adam ya san da waɗannan abubuwan yaki babu tauhidi ne? Shine gaskiyar magana. Tauhidi shike wa dan adam jagora ya bar duk abin da yake aikata mara kyau. Tauhidi shike wa dan adam jagora ya aikata abubuwan da Allah yake so. Yasa a wani guri cikin suratul qiyama Allah ya ce balil insanu liyafjura amamahu. Bar dan adam kawai, rabu da shi. Balil insanu liyafjura amamahu. Bari dan adam da kake gani yuridu an yaduma alal fujuri muddata hayatihi. Allah ya ce dan adam so yake ya zarce, ya wuce, ya ci gaba da zama akan fajirci har tsawon rayuwar shi sai ranar da ya tafi lahira tukunna. Balil insanu, bari dai dan adam yana so ya fajircewa shekarun da suka shaura ne na rayuwarsa, ya fijira amama. Allah ya ce yas'alu ayyana yawmul qiyama. Saboda tsabar kangar dan adam har tambaya yake wani yau ne kiyama za ta tashi, yau ne kiyama za ta tashi. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama. A dan adam yana nufi, yana fata, yana so, yuridul insan yana so liyafjura amamahu, saboda ya fajirce tsawon shekarunsa. Yas'alu ayyana yawmul qiyama, har yana tambaya wai yau ne kiyama ne. Sai Allah ya ce fa idza bariqal basar. A in kiyama yake so ya ji yaushe ne, to ga alamu. Fa idza bariqal basar, ai idza dahashal basaru, idan gani ya samu matsala, wata hayyara mimma ra'a, gani idanun mutum ya rude saboda bala'in da ya gani, to ya san cewa kiyama ta tashi. Shi da fa'iza bariqal basar wa khasafa al-qamar, ay dhahaba dawuhu, idan ya wayi gari da daddare wata daren 14 ya tahi ya nemi haskensa, ya nemi ƙwallonsa a sama bai gani ba, to kiyama ta tashi. Wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar, idan ya fashi ya wayi gari ya kalli sararin samaniya ya ga ga rana ga wata a haɗa a guri ɗaya, Allah ya dankule su gaba ɗaya, to ya sani kiyama ta tashi. Wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. Wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. Yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar. To a ranar ne ɗan adam zai tambaya ina gurin gudu. Kaji san da ya jangwalo wa kansa, da ya ga bala'in kuma sai fara tambaya ina gurin gudu, aina al-mafarru. Allah ya ce kalla la wazar, la wazar, ai bi ma'ana la malja wala manja minhu illa ila Allah. Ba maguda, ba matsera, ba wajen fakewa, wallahi sai dai a tafi gurin Allah. In ka bi shi ka samu gurin mafaka na haƙiƙa, in baka bi shi ba wallahi in ka je can ne ma inda zaka fi daɗin kamu. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ku? Kalla la wazar. Ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Allah ya ce a gurin Ubangijinka ne a wannan ranar matabbata take. Kowa ya bar gidan shi, ya bar motar shi, ya bar matar shi, ya bar ƴaƴan, ya bar kowa na shi. Ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Allah ya ce to ba wannan ba ne. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar.
A ranar ne za a gaya wa ɗan adam abin da ya jinkirta bai yi ba da abin da ya riga ya gabatar, in ma na sharri wa in ma na alkhairi. Wallahi Allah ya ce sai mun bashi labari gaba ɗaya. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Sai Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Ɗan adam fa akan kansa ya san me yayi. Ina mai rantsuwa muku da Allah, mutum yakan iya zauna yi wa kansa hisabi. Dama annabi ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, sai ya ce wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku, sannan ku auna wa kanku ayyuka kafin rana aunawa ta zo. Kawai gari ya waye, rana ta faɗi, ka yi lissafi, ka yi lissafi, nawa ne kake da shi na zunubai, nawa ne kake da shi na alheri. Wannan kan wallahi tallahi yadda ɗan kasuwa ko ɗan kamisho zai tashi ya yi lissafi ya ga faɗuwa ya samu ko riba, haka ne a yini. Na rantse da Allah, haka ɗan adam yake iya gano a yau daidai ya yi ko kuskure ya yi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? A yau ɗin nan ayyukansa na alkhairi su ne masu yawa ko ayyukansa na sharri ne masu yawa? Wallahi ɗan adam yana yi wa kansa wannan lissafi. In kuwa har aka wayi gari kana musulmi, kana musulmi, ba ka tsayawa kai tsam da rai, kai wa kanka ƙididdiga, ka gane ina matsala take, ina alheri yake, wallahi ka samu matsala, ka samu matsala, ka samu matsala wallahi. Kisa ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Ɗan adam akan kansa mai basira ne, ya san me yayi, ya san a yau ɗin nan daidai yayi, ya san a yau ɗin nan kuskure yayi. Idan ya samu ayyukansa masu kyau sun yawaita, ya sani. Idan ayyukansa na alheri sun yawaita, ya sani. In sun yi karanci, wallahi ya sani. Balil insanu ala nafsihi basira. Allah ya ce walau alqa ma'azira, ko da ko ya zo da uzuri, ko ya zo da uzuri, ya san ba za a karɓa ba wallahi, dan ya san me yayi. Da haka ƴan uwa, wannan tsari na yadda zaka tafi tsakaninka da Allah ku gama lafiya abu ne a fili. Ba abin da Allah ya ɓoye, ba abin da manzon Allah ya ɓoye. Allah Maɗaukakin sarki bai bar mu kara zuba ba. Wala yatrukuna hamalan, Allah bai bar mu kara zuba, bar arsala ilaina rasulan, Allah ya turo mana manzo, man ata'ahu dakhala aljanna, wanda ya bi wannan manzon ya shiga aljanna, wa man asahu dakhala nara, wanda duk ya saba wannan manzo wallahi ya shiga wuta, wallahi ya shiga wuta, kuma ya sani. In dukiya ba taka bace ka ci, ka san haram ka ci. Idan filin wani da ka shiga ka san ba naka ba ne, naka 50 by 50 ne, amma aka gwada aka ga 50 by 55, kai ka san wannan 5 din ba naka ba ne. Duk wani wanda zai baka kariya, da duk wani wanda zai ɗaure ma gindi, da duk wani lauya da zai je ya tsaya ya turanci ya ce kana da gaskiya, wallahi kai ka san baka da gaskiya, baka da gaskiya, ka san baka da gaskiya, kuma wallahi zaka amsa kwairi akan wannan abin da ka ci. Da haka zaka ga musulmi na saɓo, musulmi na cin haram, musulmi na zalunci, musulmi na tauye haƙƙi, musulmi na zamba cikin aminci, kuma idan ka taɓa shi ya ce shi musulmi ne. A haɗa baki da shi a cutuwa ne, a haɗa baki da shi a zaluncuwa ne, marayu a cinye dukiyarsu. A haɗa baki a kisa, gaskiya ne. Yanzu don Allah jama'a, don Allah jama'a, jiya bayan sallar isha aka je aka samu dattijuwa jama'a a garin nan. Dattijuwa na farko ba mai kuɗi ba ce, na biyu ba namiji ba ne, mace ce, na uku ga shekaru kusan shekara 60.
A je a danne ta, a yanka ta a wuya. A wanda dalili? Ni dai wallahi tun jiya da na samu wannan labarin, na yi iyakacin tunanin duniyan nan in gano meye dalilin da zai sa a haka, wallahi ni ban iya ganowa ba. To, idan da wata mai kuɗi ce, sai a ce kuɗinta aka je nema. Inda 'yar siyasa ce, sai a ce ta taɓo suwa ne. Inda a ce namiji ne ƙaƙƙarfa, sai a ce rigima ne ta haɗa su da wani. Duk abin da za ka nazarta ka tuno shi zai sa a je a kashe wani. Na gama iya nazarina in gano menene da zai sa a je a yi wa wannan dattijuwa wannan ta'addanci. Na rantse da Allah ni da ƙwaƙwalwa ta har yanzu bata iya gano min ba. Mace ba namiji ba, tsohuwa ba budurwa ba, talaka ba mai kuɗi ba, civilian ba shugaba ba, ka je ka danne ta ka yanka. A dalilin me? Me kake nema da he ka kashe ta sannan za ka samu? Jama'a, haka ba al'ummar mu ta dawo. Wannan irin abu ne wannan? Ya muka dawo haka? Ko a ƙasashen arna da kafirai, wallahi aka wannan ta'addancin ya kamata a binciki dalili. Ballantana tsakiyar musulmi masu salloli guda biyar a yini da dare. To wallahi ba wani abu ba ne jama'a. Wannan rahin tauhidin, na rantse muku da Allah da ya busa mun numfashi, shi ya jawo mana wannan abu. Mutane suna zina, in ka taba su su ce ai ba su da kuɗi ne, ba su da abinci yasa ta je ta ba da kanta aka yi zina da ita dan a bata kuɗi. Ba ta da imani ne wallahi. Ai muna da tarihin masu imani na da. Ga hadisi nan cikin Riyadus Salihina, wata baiwar Allah babbanta mai kuɗi ne, tana cikin talauci da baƙin ciki da takaici. Ta je ta roƙe shi ya bata ɗan abin da za ta je ta warware matsalolinta, ya ce sai dai ta ba da kanta. Ta ce ba zai yiwu ba, ta juya ta tafi. Abu ya sake murɗarta, ta ƙara dawowa, ya ce ga sharaɗi, ta ce ba zai yiwu ba, ta juya ta tafi. Sanda suka yi turmi uku da bawan Allah, a turmi na huɗu ta ga go no go, ta ce ta yadda. Amma da ke da tsantsar imani, har sanda ya zo zai afka mata, ta ce ka ji tsoron Allah, kar ka sai da ka sanya zobe in ba da haƙƙinsa ba, in ba mallakarka ba. Har yanzu tana cikin yunwa da fatara, amma tauhidi na biyayyar Allah bai bar zuciyarta ba. Da yake shi ma Allah ya so shi da shiriya, maza maza ya ce ya yarda. Ya ɗaga ta, ya ɗauki abin da zai bata na buƙata, ya ce je ki, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Waɗannan su ne irin mutanen da masu tauhidi, yunwa ba ta sa su yi zina ko su higa gidan wasu su sata, ko su kashe wani don su samu. Musulmai na ƙwarai su ne wanda bala'i bai sa su bar addininsu. Khubayb al'ansari gunduwa-gunduwa aka yi da shi, ana daddatsa shi yana kalmar shahada, ana yanyanka jikinsa yana tabbatar da allantakar Allah, yana tabbatar da manzancin manzan Allah. Saka shi aka yi a gaba aka ce ya bar addinin musulunci ba ka ba su kai, ya ce ko na bari kashe ni za ku yi, gara ku kashe ni da addini na. Suka zo za su fara yanka shi, ya ce a bar shi ya yi nafila raka'a biyu kawai. Ya ce kawai shi ne abin da yake roƙo. Suka ce yi nafila ka ko raka'a 10 ce. Ya gama suka zauna da shi suka fara yankar hannun shi. Sun yanki nan sai su ƙara yankan nan, sun yanki nan su ƙara yankan nan. Yana tabbatar da allantakar Allah, yana tabbatar da manzancin manzan Allah. Yana cewa walastu ubali hina uqtalu musliman, Yace ala ayyi shiqqin kana lillahi masra'i. Yace wa zalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarik ala awsali hilwin mumazza'i. Yana raira baiti yana tabbatar da allantakar Ubangiji, ana yankan naman shi. Amma yau daga an taba mutum sai ya ragwabe. Wane yayi ridda saboda abun duniya, wanta ta yi ridda saboda abun duniya, wane ya koma mazinaci, ya koma ɗan shaye-shaye, ya koma kaza, wance ta koma kaza saboda babu abinci ko ba kaza ko ba kaza. Mu jaddada imanin. Idan imani ya ratsa ka, ina mai rantsuwa ma da Allah, babu wani ƙaramin bala'i da zai sa ka bar imani wallahi. Ba ƙaramin bala'i ba ne ke sa muminin gaskiya ya sauka shoulder, ba ƙaramin bala'i ba ne. Kana ga annabi da sahabbai sanda Allah ya ce wa zulzilu, sanda aka girgiza su, hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullahi, har kaji suna cewa mu kan yauhe ne taimakon Allah nan zai zo ne? Allah yana ta cewa zai taimake mu, mu kan yauhe ne zai zo? Allah ya ce ala inna nasarallahi qaribun, nasara Allah tana nan dab da ku. Saboda haka ƴan uwa, zamanin da muke cikin nan zamani ne na fafirru ilallahi. Duk motsinka ka san akan me kake yi, saboda mutuwa tana iya riskar ka akan kowanne motsi naka wallahi. A kowace lahazarka wallahi tallahi kana iya barin duniya. A duk wani motsi da ka sani kana iya barin duniya. Don haka kar ka yadda wallahi tallahi a ce kafarka ko wata gabarka ta zame daga kan abin da kake yi ya zama ba na Allah ba ne ba. Malam ya ce wa bayyana annabi sallallahu alaihi wasallama fadl as-sidqi. Mun wuce wannan ko? Tadammana al-hadisu shart as-sidqi al-munafi lil kadhib. Malam ya ce kaga hadisin nan ya ƙunshi shart as-sidqi, sharadin gaskatawa da wannan kalma, al-munafi lil kadhib, wanda take kore ƙaryata ta, min shurut la ilaha illa Allah, daga cikin sharuɗan wannan kalma ta la ilaha illallah. An gane? Wa huwa an yaqula ha sidqan min qalbihi yuwati'u qalbuhu lisanahu. Shine mutun ya faɗe ta yana mai gaskata ta a zuciyarsa da kuma kan harshensa, harshensa ya zama daidai da zuciyarsa. Yau abin da muka rasa kenan. Yasa da Allah ya tahi siffanta munafikai sai ce wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul adu fahdharhum qatalahum Allahu anna yufakuna. Allah ya ce munafikai, ya ce in ka kalle su daga yanayin shakalinsu wallahi sun burge ka. In ku suka zo suna magana suna nuna suna Allah ne, ya ce wallahi komai rashin yardarka sai ka saurari maganganunsu. Wannan alama ce ta munafurci, ya zama a zahirinka mutumin kirki amma a zuci da sirrinka kai mutumin banza ne, alamar kai munafiki ne wallahi. Yana da kyau ya zamanto zahirinka ya zama daidai da baɗininka, maganar harshenka ta zama daidai da zuciyarka. Shine yuwafiqu liqalbuhu lisanahu, ya zama zuciyar ta yi daidai da harshe, harshe ya yi daidai da menene? Da zuciyarka. To wannan shine yake nuna alamun kai na kirki ne, kuma ana ma fatan rahama da izinin Allah. Amma daga an samu matsala, ya zama abin da bakinka ke faɗa ya saba wa abin da ke ƙunshi a zuciyarka, idan fa anta munafiqun, ka zama munafiki. Allah ka kiyaye mu daga munafurci, ƙaramin sa ko babban sa. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna.
Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina. Allah ya ce alif lam mim alulan jaye mi ara. A hasiban nasu, yanzu mutane suna zato an yaqulu amanna, su ce sun yi imani, wa hum la yuftanuna. Allah ya ce mu ba za mu jarrabe su ba. Suna tsammanin haka za ta faru. Kawai daga ka ce kai mumini ne shikenan ba jarabawa. Jama'a ku sani, wallahi fitintunan da muke ciki a ƙasar nan akwai jarabawa fa, akwai jarabawa. Yanzu bari in baku misali. Ba nan muka zo muka ce a zaɓi musulmi musulmi ba, kuma aka zaɓi musulmi musulmi? Ina mai rantsuwa muku da Allah, har yanzu ni ban yi nadamar a zaɓi musulmi musulmi ba. Ni ban yi nadama ba, kuma ba zan taɓa yi nadama ba har duniya ta naɗe wallahi. Sai ku tambaye ni meye dalili mana. Madalla, haka ake yi. Meye dalilin ka akramaka Allahu? Dalili na na farko tukunna, ni dai Allah addini ya turo ni na yi. Duk abin da ya taso min, to ana so a ga addini na a cikin wannan al'amarin. Wannan al'amarin na rayuwata ne, wannan al'amarin na gidana ne, wannan al'amarin na shugabanci ne, wannan al'amarin na kaza ne, ni dai an ce min na yi addini. Haka ne ko ba haka ba? To ban ga dalilin da zai sa a abin da yake kusan ka iya cewa mafi muhimmanci a rayuwa, a ce ga inda addini ya karkata, ga inda wani abu ya karkata daban, kuma ka bar addinin ka ka tafi wani abu. Ni ban ga dalilin da zai sa ni haka ba. Ban ga dalili ba, ban ga dalili ba, ban ga dalili ba. Amma ina jiran duk wanda yake da dalilin da zai sa shi ya bar addini ya je wani abu daban ya kawo. Ɗazu na ji wani bidiyo na Malam Ahmad Tijjani Guruntum, ya ce mutane an ɗora su akan wasu tunanuka kuma sun yarda, sun yarda, sun yarda. Sai kawo misali, ya ce yanzu misali an ɗora mutane akan cewa ƙuri'arsu ‘yancinsu, haka ne ko ba haka ba? Ya ce waɗannan mutane da aka ɗora su akan ƙuri'arsu ‘yancinsu, ya ce yanzu mutumin da mashayi ne, wiwi yake sha ko giya ko wani abu, yanzu don Allah ya cancanta a ba shi damar zaɓen shugaba? A tambaya ne, ku bani amsa. To amma tunda an riga an ɗora mutane akan cewa ƙuri'arsu ‘yancinsu, don haka a ƙuri'ance ko a demokuraɗiyyance dole ne a bashi ƙuri'a ya je ya yi menene? Ya je ya yi zaɓe. Amma tsakani da Allah, wannan mutumin ya cancanci ya zaɓuwa zai zamanto jagoran al'umma? Shi fa wannan mutumin, inda za a ce wanda ke sayar musu da wiwi shi ya tsaya takarar shugaban ƙasa, zai jefa mar ko ba zai jefa masa ba? To yanzu wannan mahaukaci ne ko mai hankali? Ya cancanta a bashi ƙuri'a ko bai cancanta ba? Bai cancanta ba. To abin da yasa na kawo wannan, idan har duniya ta yadda hatta wanda ba shi da hankali yana da ‘yancin a bashi ya yi abin da yake ga ya dace, yanzu sai ni ne a matsayina na malami mai da'awa ban san abin da ya dace wa kaina da al'ummata ba? Ban gane ko kun fahimce ni ba. Sannan abu na biyu, yanzu ana ta ihu cewa wannan gwamnati musulunci ya zaɓe ta, ta zo tana abin da bai kamata ba, ko kuma tana fifita wani addini akan addinin da ba namu ba. Gaskiya ne, gaskiya ne, haka take faruwa kuma haka muke gani a halin yanzu. Amma da Allah in tambaye ka na farko, da ni da kai da muka yi wannan abin saboda addini, kuma saboda mu ba wa musulunci kariya, shin da ladanmu Da alherinmu da Allah ya alkawarin zai bawa wanda suka yi abu dan addini, yana nan ko baya nan? Yana nan. To mu wannan shine ribar mu ta farko. Sannan a ƙa'ida, idan da ba mu ba da gudunmawa ba, sai ya zama an faɗi, mun ba da gudunmawa wajen faɗuwar addini ko ba mu bayar ba? Mun bayar. Muna da kamisho na wannan gudunmawar da muka bayar ko ba mu da shi? Na rantse da Allah muna da shi. Sannan kowa yana da haƙƙinsa da ya kamata ya sauke. Yayin da ni Adam ɗan Muhammad al-Mulaqab bil Albani ya zama haƙƙina ne na zaɓi wanda zai ya zama yana cikin addini, yana da alaƙa da addini na, to in nayi wannan ni na gama nawa. Shi kuma haƙƙinsa ne idan aka zaɓe shi to yayi ƙoƙari ya kare mutuncin addinin da kuma al'ummar. Haka ne ko ba haka ba? Idan shi ya ƙi ya kare wannan haƙƙi da aka ɗora masa, Allah zai tambaye shi ko ba zai tambaye shi ba? Zai tambaye shi. Don haka ni ba ni da haufi. Idan duniya za ta zage ni ko za ta faɗi duk abin da za ta faɗa a kaina, na rantse da Allah ban yi nadama ba ko ba zan yi nadama ba. Sannan a Najeriya muna da wata ɗabi'a. Duk lokacin da aka ce abu namu ne ya samu, to za ka ga kan cewa ba a magana kuma ba a yin abin da ya dace. Ga misali kurkusa, gwamnatin da ta gabata ta ba wa musulmi arewacin Najeriya mukamai sun fi guda 80 da wani abu. Kuma waɗannan mukaman kaf a ƙasar nan babu mukaman da suka kai su. Amma har suka gama suka sauka, musamman mu musulmin na arewa, babu abin da suka tsinana mana. Duk maganar da zaka faɗa, duk abin da zaka yi, na rantse da Allah result ɗin da zaka fita da shi daga ƙarshe shine ba a yi mana abin da ya kamata ba. Jama'a, haka ne ko ba haka bane? To yanzu an samu akasi, ana ɗaukar manyan mukamai ana ba waɗanda ba mu ba. To bari ku ji abin da zai faru, Allah ya kiyaye. Na farko, su dai za su tsaya su yi wa nasu hidima kuma za su yi wa nasu aiki. Za su tsaya wa su yi wa nasu hidima kuma za su yi wa nasu aiki. Ko tantama kar kai, na rantse da Allah in kai tantama ma a banza kai. Abin da na faɗan nan Allah ne kaɗai zai hana shi faruwa, na rantse da Allah. Amma in ba Allah ba wanda ya isa ya hana wannan abin faruwa. Za su yi wa yankunansu da al'ummarsu aiki. Yayin da ku kuma kuka samu damar da tafi tasu, amma kuka gagara yi wa naku al'ummar da mutanenku aiki. Akwai shugabannin da sanda suka yi shekara 8, magana wannan ta fatar baki baka isa ka yi da su ba, balantana ka saka su su yi wani abin kirki. Kuma abin mamaki, wasunsu daga cikin waɗannan shugabannin suna da kusanci da irin harkar mu da irin alaƙar da muke da su da ita. Amma har suka sauka ba mu samu damar da za mu ce musu ku yi kaza, su ce malam insha Allah za a duba a yi kaza ba. Har suka sauka. Mu ba kajin agric bane, ba ma yin kwan sai da zakara. Haka aka dinga tambele a ƙasar nan. Ministan wuta ya yi ƙarya, ministan abinci harkar noma ya ce naira 30 za ta ƙosar da talaka. Haka dai ko ba haka ba? Haka suka dinga mana kwaɓa da ƙarya har suka sauka. Idan ka waiwaya baya ba za ka samu abin da suka gyara ƙwaya ɗaya ba. Wani abin da zai ƙara baka haushi da takaici, tare da cewa mukamai da yawa mu aka bawa a waɗancan zamun nan, amma wallahi idan ka zo kai lissafin suwa suka mori gwamnati da ta kamata, waɗancan ne suka mora. Haka ne ko ba haka ba?
To akwai abin haushin da ya wuce wannan? Manya-manyan ayyuka su aka yi wa, manya-manyan mukamai su aka yi wa, duk abubuwan ci gaba su suka samu, mu ba mu samu ba. Wai yanzu saboda tsabar rashin kula irin na mutanenmu, na manyanmu, yanzu ittifaƙan an yarda cewa yanzu arewacin Najeriya ya fi taɓarɓarewar tsaro akan kudanci. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? An share kusan shekara 30 a ƙasar nan ba a jin labarin ta'addanci a ko'ina sai a ina? Sai a kudu. Su suke da Afenifere, su suke da area boys, su suke da waye, su suke da waye, su suke da waye. Su ne masu ɗabi'ar su sawa mutum taya da ransa yana gudu suna cinna mar wuta. Amma yanzu gaba ɗaya wannan abin ya dawo cikinmu, ya bar cikinsu. Me ke faruwa? Ni ya kamata na tsaya da tunani ko manyanmu da suke riƙe da mukamai? Ba wanda zai iya sadaukar da ransa da lafiyar jikinsa don ya ceto al'ummar. Duk abin da ka sani na alheri a arewa nema yake dagargaje ya lalace, idan ma baka ce ya gama dagargaje ya gama lalacewa ba. Me ya saura? Ko shekaran jiya ina jin labaru, akwai ƙauyen da aka shiga a jikin jihar Sokoton nan, akwai mutumin da ya shiga cikin gero. Jama'a, gero fa, an tara gero, da ya ga 'yan ta'addan nan za su kama shi, wallahi je danna kansa a cikin gero, ya mamuku a cikin geron. Da suka ga lallai ba za su cin mushi ba, wallahi suka barbaɗa wa geron wuta, suka danna mar wuta. Na rantse da Allah, da abincin geron da shi wanda ya shiga geron duk sun kashe su. Wannan abin a cikin me yake faruwa? Da geron da shi suka cinna musu wuta gabaki ɗaya, kuma suka kewaye geron da bindiga, suna jira in ya ji zafin wuta ya fito kuma su harbe shi. Wannan abun yanzu a ce an kasa kawo ƙarshensa a wanne dalili? Mashawarta na ba da shawara, masana na ba da shawara, wanda suka san menene tsaro sun faɗa, an ce ga abin da ke jawo wannan matsalolin duka, amma an ƙi shawo kan wannan matsalar. Yanzu ga wata fitina ana so a kauda hankalinmu daga ma ayyukan da ya kamata a yi mana a arewa. Yanzu ana ta injiniyarin kamar ana so a danno rigimar addini kuma, domin wannan Wike ne ko Wike ne ko Wike ne ko ma dai wane ne, abubuwan da yanzu ya zo yana yi, dama yana da bad record a gurin mu musulmin arewa. In ba ku manta ba, Wiken nan shi ya rusa wani masallaci a ƙasar nan wanda babu irin ƙurar da ba a tayar ba lokacin da ya tashi zai rusa masallaci a jiharsa. Babu maganganun da aka yi ba, amma mutumin nan sanda ya kwantar da masallacin nan sannan hankalinsa ya kwanta. An yi haka ko ba ya haka ba? Ya fito ƙarara ya ce jihar Rivers ba jihar musulmi ba ne, da haka su fita su bar jihar. Ya yi maganganu da abubuwa waɗanda ba za su ƙirgu ba, za su lissafu ba. Yanzu gashi ya zo yana wasu abubuwa a Abuja waɗanda waɗannan abubuwan Allah ne kaɗai ya san ina za su tsaya. To kiran da muke wa gwamnati, wallahi ta sani, mu da muka yi magana akan a zaɓe ta kuma aka zaɓe ta, ina mai rantsuwa da Allah muna da haƙƙi a kanta. Kuma wallahi tallahi ba za mu yi shiru mu zuba ido akan abubuwan da suke faruwa ba. Har yanzu Su namu ne, mu nasu ne. Dan ba za ka gina gida kuma a zo da kai a sa gireda a rusa gidan ba. Ba za mu yi ba. Kuma ba mu yi nadamar cewa a zaɓi musulmi ba. Kuma na rantse muku da Allah, ko gobe aka ce ga musulmai guda biyu 'yan takara, ga waɗanda ba musulmai ba, ko ɗaya musulmi ɗaya ba musulmi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan goyi bayan waɗanda ba musulmi ga baki ɗaya ba. Kar ma ku ji ina magana ku ɗauka na ja baya. Ina nan daram, na rantse da Allah, ni na san me na yi. Ina duba makomata ne a gurin Allah da lahirata. Wannan ita ne damuwata. Amma kai idan kana ga dan yanzu wasu sun ɗauki abin suna nema su mai da hi siyasa, ba su sani ba tuni mu mun wuce siyasa a ƙasar nan. Idan ma su siyasa suka ɗauki abin, to mu mun ɗauki abin addini ne. Kuma ina mai rantsuwa muku da Allah, har yanzu nan da nake magana, wannan arnan da kuke gani, wallahi buƙatar su bata biya ba, ba haka suke so ba har yanzu. Don haka harkar shugabanci a ƙasar nan tana daga cikin harka mai wahalar sha'ani. Dole sai ka yi taka tsantsan. Amma Bahaushe ya ce ganin ido baya hana cin naman kayi. Haka ne ko ba haka ba? An dafa ma naman rago zulub, ya yi lugub, ya dahu. Ka zo ka sa za ka ce, ka ga idonsa ya yi ƙuru. Zai hana ka sa hannu ka yaga? Ba zai hana ba. Kuma sabo da kaza wai bai hana yanka ta. Mun yi ka ba shi kuma yake nuna in kai ba daidai ba za mu zuba ma ido. Mu ba 'yan siyasa ba ne. We are not politicians. Ɗan siyasa ne wanda da an yi daidai da an yi kuskure, in dai a jam'iyyarsa ne, duk daidai ne. Haka ne ko ba haka ba? To mu ba haka muke ba. Amma muna faɗa muna ƙara cewa a yi wa wannan gwamnatin uzuri har yanzu. Mu ga yanayin yadda za ta canja, domin yanzu kwata-kwata watanninta 4 ne zuwa 5. Mu sake zuba ido mu gani. In dai an yi wa tsohon Daura uzurin shekara 4, aka sake cewa a ƙara mar wata shekara 4n, har ya gama fuffukarsa a shekara 4n ya tafi, akwai abin da bai yi ba. Balma wasu matsalolinmu na yanzu gadarsu aka yi daga gurin shi. To yana da kyau mu sani cewa waɗannan bayin Allah suna da haƙƙin mu ƙare musu uzuri, mu saurare su. Amma dai wallahi muna faɗa, idan an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu. Idan mun zargi ana ɗaukar muƙamai ana ba waɗanda ba mu ba, to kuma mu dawo mu zargi kanmu, mu idan an ba mu, me muke da muƙaman? Me ya amfanin muƙami idan an ba wa mutum? Ni yanzu nan masallaci ne aka bani, ina shugabanci, haka ne ko ba haka ba? Kuma ko hasidin iza hasada ne kai, wallahi baka isa ka ce bana iyakacin ƙoƙari na wajen riƙe haƙƙin wannan masallacin ba. Wallahi baka isa ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To shikenan, wanda suka naɗa ni ko suka kawo ni, aƙalla sun san na riƙe haƙƙin masallacin kuma ina kula da shugabancin da aka ban. To tambayar hi, kai minista kana haka a gurinka kai ma? Kai ɗan majalisar tarayya kana haka? Kai darakta kana haka? Wannan shine abin da ya kamata mu tambaya. Kowa ya tambaya matsayin da Allah ya danka a hannun shi, yana kula da haƙƙin wannan gwargwadon iyawarsa? Ko kuma a'a, sai an sauke shi ya koma yana cewa shi dan musulmi ne, shi yasa aka hana shi, yanzu an bawa ne. Saboda haka musulmi, ku dawo taitayinku. Yanzu hatta rikicin da yake faruwa a Gaza, jama'a, ba lalacewar mu ne ta kawo wannan abin ba? Duk ƙasashen da ke kewaye da Filistin, ƙasashen suwaye? Musulmi ne.
Siriya ne da Masar da Lubnan da waye da waye da waye. Ta gefensu kuma na kaza ruwa ne. Isra'ila ita ne kaɗai bare a wannan yankin gaba ɗaya. Gaba ɗaya wannan yankin Isra'ila ita ce bare. Tsakiyar Larabawa jama'a, tsakiyar Musulmi Isra'ila take zaune. Ya kamata na tambayi kaina, ka tambayi kanka, mu tambayi kanmu gaba ɗaya. Meye dalilin da zai sa mutum ɗaya ya higo tsakiyar mutum 1000 kuma ya ware mutum 10 cikin dubun nan ya dinga gasa musu aya a hannu, amma wannan mutum dubun su gagara ɗaukar mataki a kan shi? Ina ganin nema wannan misalin ko da skin dariɗi ne kai za ka fahimci me ake nufi. Rauninmu yanzu, ko kun san a cikin musulman Filistin akwai informers na Isra'ila, waɗanda Isra'ila ta ɗauke su aiki suke informing mata duk abin da musulman Filistin suke ciki? Musulmi ne kuma. Ban sani ba ko kun kalli wani bidiyo clip na Malam Idris Abdulaziz wanda ya ba da labarin wani makiri da CIA ta America ta ɗauke shi. Aikinsa kawai shine duk wani musulmi malami khatibi da yake magana ake jinsa, to ya dinga ɗaukar lakcocinsa da hudubobinsa da ta'alim ɗinsa yana fassarawa ana tura musu America, kuma musulmi ne. Aikinsa kenan. Ɗan Bauchi ne, ba ɗan wani guri ba ne. Ka je ka nemi kilif ɗin Malam Idris Abdulaziz ya ba da labarin. Ya fassara huɗubar malami musulmi ɗan uwan shi ya tura wa kafiran America saboda su ji irin kalar maganganun da malaman suke yi. Har ta kai matakin da wannan musulmin jama'a, wannan musulmin har ta kai matakin da ya yarda ya dinga zuwa coci kuma aka naɗa shi limanci a masallacin Juma'a. Saboda sun yi karatu a Libya, suna jin Larabci, ya san Ƙur'ani, ya san hadisi. Zai zo masallacin Juma'a ya ja Juma'a, ran Lahadi kuma zai je coci a yi sabis da shi. Saboda ya zama informa na arna, na kafiran Amerika. Har daga ƙarshe Malam Idris Aziz ya ce ya zauna da shi ya mar nasiha, ya mar faɗa, har ya nuna ya ɗan bar abun. Daga baya da irin wannan raunin imanin na cewa rayuwa ta mar kunci ya sake komawa, ya yadda ya ci daɗi a duniya ya ci baƙar wuya a lahira. Su kuma CIA da suka fahimci ya raba ƙafa, wata rana yana Bauchi suka buga mar waya suka ce suna da taro a guri kaza. Ya kama hanya ya tafi. Ya je bakin hotel ɗin ya buɗe ƙofar mota zai fito suka harbe shi. Shikenan. Ya tafi lahira a matsayin mai tona wa musulmi asiri saboda neman duniya. An taɓa mutane su ce ai ba su da abinci ne, ba su da abin sha, ba su da gidan zama, ba su da kaza, don haka ya yadda ya shiga layin saɓan Allah don ya ci abinci. Bai yadda ya dogara ga Allah da annabi yake cewa law tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama razaqa at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Bai yadda da wannan hadisin na manzon Allah ba. Ya yadda duk buge-bugen da zai yi da na halal da na haram, in dai zai ci ya sha to ya yadda. Wannan fa ita ne rayuwar da muke ciki. To ƴan uwa, idan rayuwarmu bata gaza fita daga irin wannan badakalar da wannan shegantakar ba, to me kake tsammani? Allah ya yi. Abubuwan akwai abubuwan takaici da baƙin ciki da tashin hankali. Amma ni abin da nake jan hankali na da naku, Wallahi dukkan mu mu riƙe Allah, mu riƙe aqida, mu riƙe tauhidi. Dan wannan zamanin namu, rigimar da ke cikin sa wallahi ta wuce ka dinga koma kana kwanciya baka san ina aka kwana, baka san ina aka tashi ba. Ba ruwanka. Na faɗa muku labaru ko na gidan rediyo guda ɗaya ka zaɓa ka dinga ji mai duniya ka take ciki. Ko ƴar waya kifa ɗinkan nan ka sami mai kama gidan rediyo ka dinga jin mai duniyar ka take ciki, ka san ina ka kwana ina ka tashi. In ba haka ba, na rantse da Allah, kana zaune sai dai ka ji an ruguntsuma da kai dan baka san mai duniya take ciki ba. Allah ya yi. Dan uwa, zan dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai da ni da ku, Allah ya fe mana. A Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fe mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za a kira sallah ko? Bismillah.